Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Ni da Abokin Babana, kashi na 28. Wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta muke kawo muku shi a cikin wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Suka kalli juna kafin suka kalle ni. Sadiya ta ɗage kira ɗaya, "Me kenan?" Na ce, "Me fa?" Na tambaye ta ina wani fuskewa ni ala dole ban fahimce ta ba. Ta ce, "Kin wani ke wani daina fuskewa malama. Mun san abin da ke faruwa tsakanin ko biyun nan." Na kaɗa mata idanu alamar ni da wa. Ta kai min duka a kafaɗa. "Za ki sani ne mara mutunci. A ce kamar mu kuna cikin soyayya da yayanmu muka kasa sani." Na kalle su su duka biyun ina so in karanta yadda suka amshi zancen. Ban karanci komai ba sai dai murmushi da na gani kwance a kan fuskar su. Na farin ciki ne ba na tozartawa ba ko na takaici. Na ji sanyi ya lulluɓe min zuciya, at least abotarmu da su tana nan. Nima tana murmushi ta ce, "Sadi, ke kike wani tsaya ma kina neman ƙarin bayani? Ni fa dama tun ba yau ba na rubo jirgin su ita da shi. Kawai dai idan suna nisanta kansu ne shi yasa ban tsaya jira a faɗa min ba tuntuni." Na ɗan harare ta cikin wasa na ce, "Ni kar ki min sharri." Ta ce, "Ba wani sharri sai gaskiya. Irin kallon da kuke wa juna dama tun ba yau ba ina sane da shi. In kuna cikin mutane ko kaɗai ne wallahi kallon nan na soyayya ne. Ai Anti Rahina ta ce an kusa yin auren." Na dafa ƙirji na zaro idanu na ce, "Sa'an ta sun sani?" Dariya suka saki sannan suna kallo na kamar wata kuntacciya ɗin nan. "Allah kina kwafsi matar babban yaya. Tunda har muka sani ai dole su anti su sani kuwa." Na rufe fuskata ina dariya ina bubbuga ƙafafuna a ƙasa. Ya Allah, da wani idanu zan kalle su ni kam? Suka sake kwashewa da dariya har da tafawa, na haɗe fuska ina kallon su. Wannan fa ba abin dariya faɗi. Na faɗa musu don sun san ba wasa nake yi ba. Amma ko a jikinsu sai ma wata dariyar da suke ƙara sakawa. Ganin za su samun ciwon kai na ji Hafsi da ta fara gyangyaɗi a zaune. Muka koma kan spare gadon da ke ɗakin na zauna. Ita kuma ta kwanta kanta akan cinyoyinta. Hira nake janta da shi duk don in janye hankalina daga shakiyancin da Sadi suke min ɗin. Cikin ɗan lokaci barci ya ɗauke ta, na mai da hankalina wajen buga game. Bana ko kallon inda suke. Har suka gama shiriritarsu da tsara yadda bikin zai kasance suka yi shiru. Dinner ma sai da aka tsara kala biyu, luncheon da parties kuma har da tea party, fruit party, Arabian night da su Fulani dai da tarkace dai ina jin su dai ban saka musu baki ba sai dariya da nake musu ƙasa-ƙasa. Da alamu wani noti a kansu ne ya kunce saboda murnar auren yayansu ne ko wani abu. Muna nan sabo suka dawo daga masallaci shi da Bashir. Sallama ya musu ya matso inda muke ɗauki Hafsi a kafaɗar shi. Ni kuma na ƙara gyara zaman gyalena na kwashi wayoyin shi na bi bayan shi. Ya buɗe seat ɗin baya ya kwantar da Hafsi ya mai da seat ɗin ya rufe. Tare da jingina da motar yana kallo na. Na durƙusa da kaina ƙasa ina ɗan wasa da kafaɗuna. Akwai wadataccen haske sosai a wajen shi yasa na ji ana na kasa sakewa in kalle shi tunda maganar auren nan ta shiga tsakaninmu na kasa sakewa in kalle shi sosai. Ko da yake ko a dacen ɗin ma idan muka yi kallon ido da ido sai dai a cikin kuskure balle yanzu. Ya ce, "Goben Allah ya kai mu zan samu Alhaji Babba yayan Alhajinmu da maganar zuwa a tambayo min aurenki. Za su kai kuɗi na ganin ina so za kuma a sa ranar auren gaba ɗaya." Na shiru kaina a ƙasa, me zan ce mishi? Shi Abu bai san irin matsananciyar kunyar shi da nake ji ba ne.
Da zai dinga zama yana tattauna maganar aurena da ni. Ya ƙara jingina da jikin motar ya alamun tagumi. Ni ai shi kenan tawa ta same ni kuma. Son maso wani nake yi kuma ba a shirya aurena har yanzu ba ne. Na saci kallon shi ba ƙaramar dauriya ne ba wajen danne dariyar da ta taso min. Ya wani ya matse fuska kamar yaron da ke shirin fashewa da kuka na ce, me na yi kuma? Ya ce ba ki son maganar aurenmu mana. Da na yi sai ki wani haɗe fuska kamar wata ake tirsasawa. Ji yanzu ma na gaya miki magana maimakon ko amin ki ce shine kike wani durƙusar da kai ƙasa. Na girgiza kaina ina ɗan murmushi. Abba da rigima yake wani lokacin kamar ƙaramin yaro haka yake. Kwanan nan haka yake gaba ɗaya ya zama very open to me. Baya shakkar faɗa min duk maganar da ta zo bakin shi. Wata rana ta saka ni jin kunyar shi duk da cewa abin yana burge ni kuma na kula. Hakan yana ƙara jana zuwa gare shi. Na ce to amin Abu. Ya murmushi ya ce tabbas wannan ke ce tawa amma tsaya. Na kalle shi ya yi frowning ya ce yaushe ne kika ce kin daina kiran sunana da wani abu? Na gaya miki abu na yara ne ba naki ba. Na ce ai na ce zan daina fa amma ba yanzu ba. Ya wani langabar da kai har sai yaushe na shiru ya sake cewa ko sai mun yi aure ne? Na gyaɗa mishi kai ya ce ba laifi. Ni ai bawan Allah ne zan iya jira. Na ɗan murmushi na ce ko wai don Allah me ma'anar amour ɗin da kake gaya min? Ya ce ni ma ban sani ba. Na durƙusar da kaina ƙasa ina murmushi. Da gaske ni masoyiyar shi ce? Amma sauran message da kake tura min shi ma fa wani yare kake min. Me suke nufi? Girgiza kai ne kawai ba zan gaya miki yanzu ba. Zan amma ya dai kamata ki koyi French ɗin nan sai ki karanta da kanki. Idan muka yi aure ma ƙasar Faransa za mu yi honeymoon ɗinmu. Ƙila kafin mu dawo sai ki koyi yaren sosai. Sai mu dinga canja yare a gaban mutane abinmu ko? Na kai hannu ina rufe fuskata ina dariya can ƙasan zuciyata kuma fata nake na ma zan buɗe ido. Ga har watannin da suka rage in zama mallakin Abu sun zagayo. Ya ƙara jingina da jikin motar yana murmushi. Ke da kunyar nan taki kuna burge ni. Sai dai ta yi yawa gaskiya. Ki yi ƙoƙari ki rage ko kuma ni da kaina in yi wannan aikin. Na ƙara da ƙunƙuni fuskata kamar wannan karan a cikin gyale. Ya dariya sosai a ran shi kafin ya ce, ina tunanin raba muku gida ke da Mubina, me kike tunani? Na ce idan hakan ya yi maka bani da damuwa da hakan ne ma. Amma a can ƙasar raina ba ƙaramin daɗin hakan na ji ba. Har ga Allah dama can ba ni son zama gida ɗaya da Anti Mubina. Har yanzu ina jin kaina a matsayin mai laifi wani lokacin. Har yanzu kuma ban san da wani ido zan kalle ta ba, balle har in yi tunanin zama a gida ɗaya da ita. Duk lokacin da na yi tunani nakan ji hankalina bai kwanta hakan ba, ya ce hakan ya mun ni kuma zan samu in ci amarci na cikin jin daɗi da kwanciyar hankali a bina. Amma da ɗan lokaci ne fadan tuni an fara mana sabon gini. Na ce sabon gini kuma? Ya ce eh, idan za mu koma da zama mu dukanmu har yaran da za mu haifa nan gaba. Da wancan gidan na gina shine a matsayin inda zan rayu da matar aure na ne. Ban taɓa kawowa raina ƙara yin aure ba sai da kika shigo cikin rayuwata. Sannan na fara samun wannan tunanin na ƙarin aure. A yadda nake so kuma ki cika min gida da yara inda muke zaune yanzu ya mana kaɗan. Ina son iyalina su tashi daga haɗin kai. Su tashi ba haɗin kai tare da bambanci. Ina so su tashi ba bambanci Nafisa. Ina fatan za ki bani goyon baya wajen ganin hakan ya tabbata. Murmushi muryar shi ta tabbatar min da cewa da gaske yake.
Tausayin shi ya kama ni, Allah sarki Abu. Da haka ya so ya ƙarasa rayuwar shi cikin takaici a da da rashin kulawar matar aure. Ta wani fanni sai na tsinci kaina da godewa Allah da ya kawo ni cikin rayuwarsu. Ko babu komai na san zan kawo haske cikin rayuwar Abu kamar yadda na mai tabbatar cewa shi ma zai kawo haske a tawa rayuwar. Na san cewa shawarar da yanke ba banzar shawara ba ce, mai kyau ce. Ni kaina na san ba zan juri ganin rabuwar kan 'ya'yanmu ba da yardar Allah. Ba zan ba da gudunmawa wajen ganin rabuwar kansu ba kamar yadda wasu iyalan suke. Na gida kaina na ce insha Allah Abu zan iyaka bakin ƙoƙarina. Ya ce na gode sosai Nafisa. Allah ya bani ikon faranta miki rai kamar yadda kike iyaka bakin ƙoƙarinki wajen ganin cewa kin faranta nawa ran. Na dai kusa da kaina ƙasa ina murmushi, ni ɗaya daga cikin halayen Abu da ke matuƙar burge ni kenan, sauƙin kai da saurin fahimta. A ƙasar raina kuma na amsa addu'ar da ya yi da amin. Ba mu ankara ba lokaci ya ja sai da muka ga Bashir ya fito zai tafi, sannan Abu ya duba agogo ya ga ƙarfe 10 ya wuce. Abu ya kama baki cike da mamaki ya ce, a lokaci haka lokaci yake gudu? Na dai kusa da kaina ina magana a hankali yadda ba zai ji ba. Kai ne dai baka kula da lokacin yanayi yana tafiya ba saboda soyayya ta rufe maka ido. Ya miƙa Bashir hannu suka yi musabaha na mishi sai da safe. Ni ma na ƙarasa wajen abin hawan shi ya tafi. Abu ya buɗe motar ya shiga ya zauna ya kalle ni yana ƙoƙarin yi wa motar ki. Na ji abin da kika faɗa sarai, za ki zuwa ni ne. Ai za ki yi bayani. Na ja da baya ina ‘yar dariya na maida mishi murfin motar na rufe. Ya ce ba wani abu, na girgiza mishi kai, sai da safe na ce. Na juya da sauri na fara tafiya ba tare da na jira abin da zai ce ba. Ina jin shi yana ‘yan maganganu har na mishi nisa kafin na ji alamun ya ja mota. Na saki dariya a hankali. Ina shiga ɗaki suka min ca da magana. Ni dai ‘yar dariya kawai na dinga yi. Da ƙyar na samu na kashe musu baki. Sadiya ta miƙo min leda mai ɗauke da gasasshen kaji da yogurt, na zauna ina ci muna hira da su har wajen ƙarfe 12 Ni'ima ta yi barci sannan ne muka kwanta. Dan dama duk saboda ita ne muke yin hira don kar mu yi bacci mu bar ta ita kaɗai kaɗaici ya dame ta. Muka gyara ɗaya gadon muka kwanta mu ma. Washe gari wajen ƙarfe 10 Bashir ya kawo mana abin kari da kayan da Ni'ima za ta canja. Bayan su Anti Rahina sun zo mun gaida su na bi Sadiya gidanta. Muka je muka yi wanka muka canja kaya. Sai kayan Sadiya na saka saboda ban tafi da wanda zan canja ba. Muna koma muka tarar an sallame su. Na muka haɗa kaya muka wuce gidan Ni'ima. Muka gyara mata gida da komai da komai muka mata girki. Sa'an Amina ana kiran sallar la'asar suka wuce, ni dai daga nan na musu sallama. Dan a ranar zan koma makaranta. Sai bayan tafiyar su ne sannan na kira Momi na faɗa mata abin da ya faru. Sosai na sha faɗa wai ban gaya mata da wuri ba. Sannan ta ce in haɗa ta da waya da Ni'ima. Na dai ba ta haƙuri kafin ba Ni'ima wayar Momi ta mata jaje tare da ƙara mata da nasihu, daga nan ta maido min wayar na amsa. A nan take take faɗa min cewa wakilan Abu za su je gida Malumfashi tambayar aure na. Na yi shiru ina gyaɗa kai kawai. Ta min addu'ar Allah ya sanya alkhairi muka yi sallama da ita. Ni ma ba a jima ba na musu sallama na koma makaranta. Bayan kwana 2 aka sanya auren mu ni da Abu watanni 2 masu zuwa. Yayin da biki da tarewa kuma za a bari sai na gama jarabawa ta. Wannan kenan.
Sai uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.